Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Riƙon Kaka. Kashi na 9. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tashi mu je jika, ai ban ga ta zama ba, wai an saci ɗan ɓarawo. Murna ta kama Ruƙayya wai za a kai ta birni. Kaka ta miƙe ta ja zanin atamfarta ta yafa ta dubi jika. Yi maza harhaɗa kayanki mu je. Ruƙayya ta nufi wurin buhun kayanta ta zazzage su. Ta zazzaɓa ta ƙulle a zani. Ta ƙulle a zani guda ta ɗauka kaka ta tasa ta gaba suka tafi. Mutane na bawa kaka baki amma ta ƙi. Ta ƙi ta saurari kowa. Suna tafiya kan hanya kaka na faɗa har ni za a kawo wa iskancin banza. Ai wuyarta kawai ku haɗu amma in dai aka haɗun jika. Ƙarya duk wani ɗa namiji. Dan ma ke ɗin ga ki ga yadda kike, amma da ke wata ce jika, ke za ki ƙwato wa kanki ‘yanci duk wannan tsoron nasa da kike ki ajiye shi gefe. Ki ja mijinki a jikinki. Tunda ban ga abin da wata mace ta fi ki ba. Kuma ki buɗe baki ki ringa magana in ba haka ba, kishiya za ta raina ki ta mai da ke sakarai. Da mun je don Allah jika ki buɗe baki ki nuna mata ke ma fa ba kanwar lasa ba ce. Jika ta duka ta ciro takalminta guda ɗan maraɗi da ya tsinke ta ɗauki leda tana gyarawa. Ta ce to kaka ai da na je ta sake ta min wata magana sai dai ta ji naushi a baki. Kin san ni ƙarfi gare ni fa kaka. Kullum ni ke ba 'yan makarantar mu kashi. Kaka ta ce haka nake so jika ashe dai kina ganewa. Rukayya ta tuntsire da dariya wadda ta sa har akuyoyin da ke kiwo cikin bola suka kwasa a guje. A haka har suka ƙaraso bakin hanya suka tsaya suka tari mota suka hau. Suka hau mota. Aka yi Katsina da su. Abubakar an ci amarci an angwance sosai kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar yana cikin farin ciki. Don tun da gari ya yi haske ya miƙe ya nufi kicin ya sanar da Kuku abin da zai shirya musu na breakfast. Sannan ya dawo falon ya gyaggyara ya nufi toilet ya watso ruwa ya fito. Ya zauna gaban madubi ya shirya sosai ya gyara sumar kansa da mayuka. Sai ƙyalli take sannan ya miƙe ya nufi kan wardrobe ɗin ɗakin. Ya ciro ƙananun kaya na shan iska irin na Turawa ya saka. Ya mammatsa turare a jikinsa sannan ya nufi kan gadon da Suhailat ke kwance. Tana ta sharar barcin da bata samu ji ba jiya. Abubakar ya kwanto jikinta yana hura mata iskar bakinsa Suhailat ta ƙara gyara kwanciyarta. Ta ƙara kanannaɗewa a jikinsa ta ci gaba da baccinta. Abubakar ya yi murmushi ya kira sunanta a ƙasan maƙoshinsa. Ta buɗe idanunta da ƙyar ta kalle sannan ta maida ta lumshe. Abubakar ya kai bakinsa ya yi kamar zai sumbace ta. Ya ɗan cije ta a leɓe kaɗan. Suhailat ta yi saurin buɗe idanuwanta tana kallon shi kamar mai shirin yin kuka. Ya yi murmushi, ki tashi rana ta yi sosai fa. Duba agogo 12 da mintuna. Yanzun ki tashi ki watsa ruwa za ki ji daɗin jikinki sosai my love. Suhailat ta ɓata rai kamar mai shirin yin kuka ta ce amma don Allah yanzu sai ka tashe ni ko tausayi na ba ka ji? Abubakar ya ce I'm sorry my lovely wife. Kafin ta yi magana har ya sure ta ya nufi toilet ɗin cikin ɗakin da ita. Mai keke napep ya faka babur ɗinsa a ƙofar gate ɗin gidan Abubakar. Kaka ta fito ta sa hannu cikin ɗan lalita ta ciro kuɗi ta bawa mai motar sannan suka nufi gate ɗin gidan. Ruƙayya ta ɗaura ƙullun tsummokaranta a kai suka shiga ƙwanƙwasa gidan. Mai gadi ya miƙe ya buɗe ya gansu a tsaitsaye kamar mabarata. Kaka ta ce, ai nan ne gidan Habu ko? Mai gadi ya ce nan ne sannu da zuwa. Ta amsa da yauwa. Sannan ta ja hannun Ruƙayya suka yi cikin gidan mai gadin ya bi su da kallo bai manta da tsohuwar ba. Ita ce wacce mai gidansa Abubakar ya kawo ta ta ga gidan. Ya sanar da shi kakarsa ce. Amma in ba haka ba ta yaya zai bar su shigo masa gida? Mutane kamar sun dawo daga aikin gona. Ya kaɗa kai ya nufi ɗan ɗakinsa da aka ware masa. Kaka ta tsaya a bakin ƙofa suna bubbuga ƙofar kamar waɗanda za su ɓalle ƙyauren. Suna toilet suka jiyo bugun ƙofar. Abubakar har ya fara ƙulewa. A dole ya sakar musu shawa suka ɗauraye jiki suka naɗe towel cikin hanzari. Suka fito. Suhailat ko ɗankwali ba ta tsaya ɗauka ba ballantana hijab ta yi ƙofa da saurinta. Ta buɗe don ganin ko waye. Tana buɗewa suka shiga kallon kallo. Cikin rashin fahimtar ko su waye ta ce lafiya baba? My dear.
Zo ka ga wani ikon Allah, almajirai har cikin falo. Abubakar da ke ƙoƙarin saka jallabiya ya yi saurin zurawa ya fito yana faɗar, almajirai kuma my love? Mai gadin baya nan ne? Turus ya tsaya yana kallon kaka da Rukayya. Gaban shi wata mummunar faɗuwa har kanshi sai da ya sara. Cikin makyarkyatar murya ya ce, a'a kaka, ku ne? Ikon Allah. Ya dafa kai ya rasa ta cewa ya san tabbas asirinsa ne ya tonu. Ya san tilas kaka sai ta feɗe biri har wutsiya. Suhaila da ke tsaye ta ɗan sassauta murya, I'm sorry wallahi kaka ban san ku ba ne. Ku yi haƙuri muna bathroom ne shi yasa kuka yi ta bugun ƙofa shiru. Kaka da ta yi mutuwar tsaye saboda takaici ta yi ƙarfin halin faɗar, ki zage mu da kyau yarinya dai. Wuri kika samu ai. Dole kina tunawa da rama wato kina baza rama, a'a ba rama ba fa, tafasa ma. Duk yadda Suhaila ta kai ga dakewa sai da dariya ta kusa kubcewar ta ce wayyo ba baza rama na ce ba kaka, bathroom na ce, ɗakin wanka. Kaka ta ce in dai rainin wayo ne kin ji da shi yarinya, in kina nufin kin raina ni ne iyayenki ma ƙauyen ne asalinsu kuma sai shege ke raina mafarinsa ba dai ɗan halak ba. Sannan kuma Abubakar ya saurin tare zancen don ya tabbatar yanzu kaka za ta ɓallo masa ruwa. Ya ce a'a yi haƙuri don Allah kaka. Mu shiga daga ciki sannan sannunku da zuwa. Kaka ta watsa masa harara, kai rufe min baki soko kawai. Ai dama na san hakan ce za ta faru shi yasa tun farko na hana abun nan. Aka dage. Ta ja tsaki, mu shiga ciki kin ji? Kaka ta fuski hannun Rukayya ta bi ta kamar Zariya tun shigowarsu gidan jikinta ya yi sanyi. Ta ringa bin gidan da kallo da matar gidan wadda ke tsaye jawur da ita da tawul a jikinta. Sai ka rantse da Allah Baturiya ce, ga fari ga kyau. Gashin nan ya sha ruwa duk ya mammanne a kafaɗunta. Kan kujera suka dire, Abubakar da jikinsa ya gama yin la'asar ya dubi Suhailat. Muryarsa a raunane ya ce, I'm sorry my love, kar ki damu da rigimar kaka don Allah. Kin san haka nake fama da ita, rigimammiya ce sosai. Suhailat ta ja wani gajeren murmushi ta ce ba komai my dear, mu je kada ranta ya ƙara ɓaci. Abubakar ya ce a'a ki je kawai ɗaki ki shirya, kar ki damu zan iya da ita. Suhaila ta ce ah no my dear, mu je. Na soma rarrashin ta tukunna dan ba zan so ta ƙara fusata da ni ba. Abubakar ya ce a'a kar ki damu ki je ni zan ji da ita. Ta ce a'a kai kawai ka bari dear. Cikin tsananin ruɗani Abubakar ya ta maza ya ɓata wai ya za mu zauna mu yi ta gardama. Na ce ki je kawai ko? Suhailat ta kafa mishi idanuwa cikin tuhuma kafin ta ce anya dear ba akwai abin da kake kakkaucewa da ba ka son in sani ba? Meye? Au. Meye au? Wai nan za ka girke mu ne kamar gumaka? Suka ji muryar kaka ta daki dodon kunnuwansu. Bai iya ba wa Suhailat amsa ba ya nufi wurin kaka a hanzarce ya duƙa gabanta. Cikin ɗuɗu ya ce don girman Allah kaka kar ki faɗa mata. Rukayya matata ce wallahi mugun kishi ne da ita. Kaka ta ce ina ruwana yau sai dai ya kashe ta. Kishin karuwar banza. Ai wurin daga gani ka san ta zagaya, ina ganin idanuwan nan na san tantiriyar 'yar. Abubakar ya zabura ya dafe mata baki ce don Allah ki daina kaka, matata ce fa. Kuma kin san ko a musulunci babu kyau irin wannan. Daga shigowar ki ki ta aibanta min mata. Ba kyau irin haka wallahi. Kaka ta ture mishi hannu, kai ni ƙyale ni kaji. Ai dama idonka a rufe yake ba za ka gane abin da nake faɗa ba. Tunda an riga an barbaɗa maka ka ci ka sha. Ka yi wanka shi yasa aka ɗaura maka aure da yarinya ka. Abubakar ya saurin amshe zancen da faɗa a'a kaka kar mu yi haka don Allah don Annabi ki rufa min wannan asirin. Suhaila ta nufo su da murmushin ƙarfin hali a fuskarta ta ce my dear kar ka damu in dai ta ni ce to kuwa ko kaɗan babu ruwana da duk kalaman da kaka za ta faɗa a kaina don in ka lura ai tsohuwa ce. Kaka ta ɗauki salalami idan ta ɗauki wannan kafin ta dire sai ta saki ta ɗauki wani. Cikin gigita ta soma faɗar yanzu sana'ar da ka soma kenan Habu, dama aikin da kake kenan a birnin siyar da giya? Me giya? Giya fa Habu, yau na shiga uku ne Salamatu. Sai ta fashe da kuka. Abubakar ya dafe kyau yau. Abubakar ya dafe kai yau ni na shiga uku kaka. Ki fahimta mana my dear fa ta ce ba wai mai giya ba wai mai giya ba. Kuma hakan yana matsayin mai gidana ko mijina ko sahibina ko mai sona to duk irin hakan nan shi ne. Ita kuma ta maida da Turanci.
Amma kaka, ko giya nake saidawa ai ba za ta rinƙa kira na da mai giyar kai tsaye ba. Ko? Kaka ta watsa mishi wani kallo, Kai dai ka sani, ni dai ga matarka nan na kawo maka, idan ma kashe ka matar taka za ta yi to sai dai ta kashe ka yau tunda dai ka zama sauna. Kira mana shashasha. Kar ta barka da rai idan ta ga dama. Rukayya ta ɗibi tsummokaran kayanta tana faɗin, kaka tambaye shi ina ne ɗakina na je na share. Sa'ada ta yi saurin wuro ido waje tana kallon su ɗaya bayan ɗaya kafin ka ce mai idonta ya sauka. Ta ce Abubakar, cikin wata irin rikitacciyar murya take faɗar. Me kunnuwana suke jiyo min Abubakar? Da gaske ne abin da kunnuwana ke ji? Abubakar ya shiga dabur-dabur ya rasa abin faɗa. Suhailat ta dafe kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka cuce ni wallahi, ka cuce ni, ka yaudare ni Abubakar. Yanzu dama ka san kana da wannan ƙazamar a ƙauye ka ce mini baka taɓa aure ba. Ashe dama kana da mata. Abubakar, ka yaudare ni. Ka sa na mallaka maka zuciyata kaina a matsayina na mace, ashe ban sani ba. Kai mai ashe ban sani ba. Kai daddauɗa ne? Ta fashe da wani irin kuka, ka cuce ni, ka cuce ni Abubakar. Ta wasa da gudu ta nufi ɗakinta. Jikin Abubakar ya yi sanyi matuƙa, hankalinsa ya yi masifar tashi. Yana matuƙar son Suhailat, so irin wanda baki ba zai iya furtawa ba. Ya rintsa idanuwansa yana jin wani irin abu na tsirgawa a ƙirjin shi. Kaka ta miƙe ta dubi Rukayya, taso mu je in zaɓar miki ɗakin ki, kin ji jika? Abubakar ya buɗe jajayen idanuwansa ya dube ta, kar mu yi haka da ke kaka, don Allah. Don Allah ki rufa min asiri, kada ki sa na rasa matakin. Cikin ɓacin rai kaka ta ce, matsa daga nan Habu.
Yadda ya ga idanuwanta sun juye a dole ya matsa ya ba ta wuri. Ɗakuna ne birjik a gidan, kowanne an ƙawata shi da kayan more rayuwa na zamani. Kaka ta zaɓar mata wani ƙaton falo mai haɗe da bedroom da toilet, gabaki ɗaya an zuba mishi naira, da ganin tsaruwar ɗakin matsayin ɗakin baƙi yake. Daɗi ya kama Rukayya sai rawar jiki take yi. Kaka ta ce ki yi zaman ki yarinya, babu uban da ya isa ya takura miki a gidan nan. Ni zan tafi sai na dawo. Rukayya ta ce to kaka, ki sa a je gidana na ƙauye a rufe a buɗe. A buɗe na baro shi. Kaka ta zabura, a buɗe kika bar shi da gaske? Rukayya ta ɗaga mata kai ta ce i, kin ga tafiyata. Rukayya ko rakiya ba ta yi mata ba, tana zaune tana ta shafar tayil ɗin ɗakin da katon kafet ɗin da ke baje a tsakiyar ɗakin. Cikin farin ciki ta miƙe ta haye kan kujera tana ta sukuwar murna. Tsananin tashin hankalin da Abubakar yake ciki baya misaltuwa tun da ya faɗa kan kujera ya dafe kai bai sake ɗagowa ba sai bayan minti 30 a haka. Kunnuwan shi sai rurin kukan Suhaila suke jiyo mishi, ya ta maza ya miƙe a kasalance ya nufi falon da ya ga ta nufa. Nufar ƙofar a buɗe take, don haka ya tura da sallamar sai ya shiga, tana kwance saman makeken gadonta. Ba ka jin komai ciki sai sautin kukanta. Ya nufe ta ya duka a gefen gadon gwiwoyinsa a ƙasa yana faɗin Suhailat, don Allah ki daure ki ma abin da zan faɗa miki kyakkyawan kallo da kuma kyakkyawan fahimta. Suhailat wallahi ba yi min shiru munafiki mayaudari mai mummunar manufa. Ai dama tsiyar talaka kenan, duk yadda ka gan shi a rana yi ƙoƙarin ka ƙara tura shi cikin ranar. In ba haka ba kuwa yana samun dama to kai zai jefa. Ta ɗan tsagaita tana share hawaye kafin ta ci gaba, wallahi na yi nadamar sanin ka da na yi a duniya. Ka tashi ka fice min daga ɗaki, ba na son sake haɗa ido da wannan mummunar fuskar taka. Tashi ka fice min. Ta maimaita a harzuƙe, ran Abubakar ya yi mummunan ɓaci, kalamanta sun ƙona mishi zuciya. Bai san lokacin da ya miƙe yana kallon ta ba ya girgiza kai cike da ɓacin rai ya ce Suhailat kenan. Ban yi mamakin faɗar waɗannan kalaman daga bakinki ba saboda tun farko ni ma na yi tunanin hakan. Amma ina so ki sani Abubakar bai da matacciyar zuciya irin ta sauran mazan da kike tunani. Kuma idan ba ki sani ba yau ki sani, ba kuɗin mahaifinki suka sa na so ki har na aure ki ba. Asali ma mahaifinki bai da kuɗin da zai iya biya na na so ki. Na so ki kuma na nuna miki irin soyayya da nake miki, kuma ki sani a yanzu a shirye nake zan iya ajiye duk wani abin da mahaifinki ya mallaka min. Sannan na ɗauke ki na mai da ke asali na cikin dangina da ƴan uwana. Suhailat, duk da son da nake miki da irin halaccin da kuka nuna min ke da iyayenki ba zai sa in yi ƙarya ba don hangen wani abin hannunku ba. Abin da na faɗa miki a da shi zan kuma maimaita miki a yanzu, tun da nake ban taɓa aure ba, ban taɓa sanin wata ɗiya mace ba sai a kanki. Ruƙayya, Ƙanwata ce, marainiya ce, iyayenta sun rasu kamar yadda nawa suka rasu. Kaka ita ta riƙe ta tun tana jaririya. Cikin tsumma a lokacin ni ma ina wurin kaka. Sa'in da mahaifina ya rasu, aurena da Ruƙayya, kaka ce ta ƙulla shi. Ta nace sai dai in haɗa Ruƙayya da ke in aura. Ganin abin zai zama rigima ya sa na amince tun da satin bikin nake tare da ke. Ba tare da na leƙa inda suke ba, kuma ba wai don ba sa buƙatar ganina ba, a'a. Sai don kawai na ga na kasance da abin da nake so. Suhailat, idan kika ce don kuɗin mahaifinki nake zaune da ke, kin ƙasƙantar da kanki. Kin rage wa kanki qualities. Na rantse miki da Allah Suhailat, kin kai ajin da ba namijin da zai kalle ki bai yi sha'awar ya mallake ki ba. Babu shi. Sai dai ina son ki sani sanda nake miki ba zai sa in juri cin fuska daga gare ki ba. Dan a ƙarƙashina kike. Suhailat, idan har zuciyarki bata amince da ni ba, kada ki cutar da kanki. A shirye nake in miki dukkanin abin da kike so. Ina sauraron ki.
Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.